Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Wato yau ana jira EC a Electoral Commission na Ghana chairwoman ta zo ta yi magana da mutan Ghana da mutan Africa da mutan duniya, wai yau za ta declare winner, waye ci zabe na wannan shekara 2020 tsakanin John Dramani Mahama da Nana Akufo-Addo. To wa'anga cikin su guda za ta officialize yau wa zai zamo the next president of the Republic of Ghana. Ta sake result da dama, tana cikin sakewa. Yanzu result da ake sakewa yanzu nan shine da wato figures da ke annu ita EC, figures da ke hannun yanzu ga shi ke fitowa. Shi za Cable FM wayanda kuke sauraron mu, za mu gwada muku abin da yake ta saki so far. Ta sake wanda yake certified official results nan da ta ce wai yana hannunta, shi ne the only thing da za ta sake ma jama'a, wai ba ta sake wani abu daban kuma. Wannan wai shi kenan. To wasu na tambayan a adadin nan, adadin regions nan. Shi ta ce eh, sauran regions guda biyu wannan suna jira su duba yanda za a tattara shi kuma fito da shi. Shi sa regions guda guda 14, 14 ta sake duka. Sauran biyu don total regions na 16, ta sake wato 14, sauran biyu. To biyun nan kuma she ta wani magana ta ce, in ji ita Jean Mensa, ta ce wai wannan biyun na bai hana ta magana ko pronounce winner yau. Wai wasu biyu na ko wasu unguwannin da ya kamata a tattara figures nan, ana cikin wannan aiki. Amma in ta duba inda figures nan bai change the outcome of the election, in ji wani member wanda yake assistant ta, ya ce wai sun declare wannan result na even without wannan figures da yake ya make, inda bai make difference ko in bai complete ba, su sun declare. Shi sa yau za ta wannan abin da. Amma gabanin mu ci gaba, Kibla FM muna so mu duba wa screens mu. Muka duba screens nan, hopefully mu gan wani wato regions nan da ta declare official, ta certified, ta ba da wannan magana cewa kamar wa'annan wuraren nan ga sunan an gama da wurin nan. Ina fata within the next minute or so an gwada muna screens da ya su mu gan abubuwan da yake yana kan screen da yake ta gwada kaba wannan official kenan. Wasu kenan, wasu kenan. Bayan wannan, wanda bai favor ka ba, to ka seek, ka je court or something. Amma ta gwada kamar wanga da kanunta nan ya fito yau ta declare winner nan. Shi sa ana kallonta me za ta yi. Sannan kuma ko wasu maganganu da dama da Kibla FM muka samu wanda ke nuna cewa kamar manya-manyan mutane cikin ƙasa wanda yake ana girmama su sun je sun gan John Dramani Mahama, suna magana da shi. A to wani irin magana da shi suke yi da shi? Shin suna ga mishi ne domin in aka fada result na sun san abin da za a zo a faɗi ne? Amma wasu sun je suna magana da shi su convince shi for what, ya withdraw ko dai a'a. To wannan mutanen kuma wasu yi magana kuma da shi Nana Akufo-Addo. Shi kuma me suke ga mishi? Kamar in an sake result, shi kuma ya accepting shi in an kada shi. A dukansu ba su yi magana on the record ba, suna son su bar ma Electoral Commission nan ita ta yi wannan maganan nan. Wanda kuke sauraron mun Kibla FM, again suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shirye mu ko kuma nambobi mu da ake daukawa a kira. Ga Ahafo Region, wannan Ahafo Region da kuke kallo kan screens ku yana cikin region da yake yanzu ya zama official, ya shiga cikin book. Ahafo Region ta ce wai wannan jihar ga official yana cikin book nan. Outcome of wannan region nan ke ga. Final results, 2020 presidential elections results certified by the Electoral Commission of Ghana. Sun ba da wannan declaration daga Ahafo Region, wato Nana Akufo-Addo, NPP, ya win Ya samu 145,584, 145,584. John Dramani Mahama, NDC, ya zo second, ya samu 116,485. Ga sunan sauran candidate nan kuma below. Amma the winner in Ahafo Region, according to the Electoral Commission Ghana, wai Nana Akufo-Addo ya win Ahafo Region. Ahafo Region na ya win wurin, John Dramani Mahama ya zo second. An muka move the next one kan wato result da ta declare, ina ce ya ba mu a Bono Region. Shi wannan Bono Region ga kuma yadda kuke kallon kan screens ku, za ku gan kuma wurin nan final result gashi, Electoral Commission Ghana certified 2020 presidential election result, Bono. Bono wurin nan kuma, according to wannan result, official result ga Nana Akufo-Addo, NPP, ya win Bono Region, ya samu 292,604 vote ya samu. John Dramani Mahama ya zo second, 203,329. Ga sauran candidate nan kuma sun karɓi nasu a figures. Muka zo ta kasa kasan ga Nana Konadu Agyeman Rawlings. Nana Konadu ta samu 235 vote ta samu daga wato wannan Bono Region, ta zo ta land at the 11th spot ta land. Amma winner wurin nan Nana Akufo-Addo, wato NPP. John Dramani Mahama ya zo second. The next result da yake ta bayar official kuma certified ya tafi da mu ina? Ya tafi da mu Central Region. Ta ba da certification kuma daga Central Region. Wannan Central Region kuma kuna kallon shi wurin nan. Official result, Electoral Commission Ghana certified 2020 presidential election results, Central: Nana Akufo-Addo 613,804, 613,804 Nana Akufo-Addo, ko 804 Nana Akufo-Addo kenan, 613,804. Second place, John Dramani Mahama, NDC, ya samu 538,829, 538,829 shi ya samu. Ga da other candidates sun samu nasu. Muka zo kasa-kasa, number 11 wurin nan kuma Nana Konadu Agyeman Rawlings ta samu 467 vote, 467 vote ta samu. Shi sa certified 2020 presidential election result for Central Region shi ke ga kuke kallon ga wato released by Electoral Commission Ghana. We certified shi ke ga final result da suka tally for Central Region kenan. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Akwai kuma shirye-shirye mu ka su na jiya, na shekaran jiya. Ka je ka roll sai wurin nan. The next result da ta sake wanda yake kuma ta certify wurin nan shine North East Region. North East, za mu tafi wurin nan, kuna kallon shi kan screens ku. To wannan North East ta ba da certification kuma ta ce wai shi ke ga wurin nan first place winner of wannan region nan, Nana Akufo-Addo ya ci first. Nana Akufo-Addo, NDC, no, NPP. Nana Akufo-Addo, NPP, ya samu 122,742, 122,742 ya samu. Second place, John Dramani Mahama, NDC, ya samu 112,306, 112,306 John Dramani Mahama. Ga sauran candidates nan, kowa samu nashi kadan-kadan. Again, the 11th spot kan wannan listing da Nana Konadu Agyeman Rawlings ta samu 322, 322 vote. Wannan North East kenan. Next result da yake ta certified ta kuma wato gama duniya kamar shi ke ga shine Oti region. Mu je Oti. Oti nan ya ba mu, muna kallon shi kan screens ku. Wanda kuke kallo kuna ga Oti. Wannan Oti region a wurin kuma an buga da kyau. Me ya faru daga wurin nan? Oti region, John Dramani Mahama ya ci wato election daga wurin nan, ya win election. Kuma jama'a, wanga numbers da aka aje position wise nan ba shi ke gwada kamar inda kake stand based on the figures ba ne. Shi yasa da da nace Nana Konadu Agyeman Rawlings nan, wato based on yanda aka shirya candidate na kan ballot nan ne nambobin ga, amma ga winning figures nan wanda ya win wannan region nan, Oti region, John Dramani Mahama ya win wannan region nan, ya samu 181,021 vote, 181,021 vote. Nana Akufo-Addo ya zo second, ya samu wato 103,865, 103,865. Nana Akufo-Addo, NPP, second. John Dramani Mahama first, ya win wato Oti region. Muka je wannan the next result da ta bayar, ta sake official, ya tafi da mu Upper West region. Upper West, wasu ku kuna kallon Upper West nan kan screen ku. To muka duba wurin nan kuma wannan result, again, Electoral Commission Ghana certified 2020 presidential election result for Upper West region. John Dramani Mahama ya win Upper West region, ya samu 238,972 vote, ya samu da 238,972. Nana Akufo-Addo ya zo second, ya samu 121,230. Nana Akufo-Addo ya zo second daga Upper West region, ya samu a total of 121,230 vote. Ga sauran candidates sun samu nasu kadan kadan kadan. Notably akwai kuma kasa Nana Konadu Agyeman Rawlings ta samu 406, 406 ta samu daga Upper West. John Dramani Mahama ya win Upper West region. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wannan certified wato election result kenan for presidential 2020 Ghana, certified by the EC, Electoral Commission Ghana. Shi Kibla FM muke baku shi ɗaya bayan ɗaya, muke kuma kallo yanda ta saki wannan result nan. Muka bar Upper West region, mun tafi wato Volta region. Kuna kallon Volta region kan screen ku. Wannan wurin nan kuma abinda kuke kallo nan, again, Electoral Commission Ghana suka release wannan official kenan, certified 2020 presidential election result. Volta region, Nana Akufo-Addo ya zo second wurin. John Dramani Mahama winner in Volta region, ya win Volta region. John Dramani Mahama ya win Volta region, NDC ya samu 606,508, 606,508 ya samu daga wato Volta region. Nana Akufo-Addo ya zo second, NPP, Nana Akufo-Addo ya zo second, ya samu 100,481, 100,481. Ga sauran candidate nan kuma da abin da suka samu a wannan certified 2020 presidential election result for Volta region, Ghana, released official ne wannan. Shi ne wannan abin da kuke kallon ga shi ke hannun Electoral Commission nan ko commission shi ke hannunsu. Kibla FM kuke sauraron mu, ku yi amfani da shirye-shirye mu akan website mu www.kiblafm.com. Muka ba wurin nan inda zai tafi da mu next cikin wato the next step ya kai mu Western Region. Kuna kallon kan screens ku wato Western Region. Wannan kuma certified 2020 presidential election result, Ghana, Western Region ke ga 2020 certified. Wanda ya win daga wannan region nan, Nana Akufo-Addo. Nana Akufo-Addo, NPP, ya win Western Region, ya samu 439,724, 439,724 votes ya samu daga Western Region. Wanda ya zo second wurin nan, John Dramani Mahama, NDC, ya zo second wurin nan, ya samu 398,549. Wannan abinda EC suka release kenan. Wannan certified result da suka release for Western Region shi ke ga kuke saurara mu on Kibla FM, wasu kuma kuke kallo mu on Kibla FM. Gashi nan result. Other candidates ga abin da suka samu. Ta kasa nan ganga za ku gan kamar Nana Konadu Agyeman Rawlings ta samu 417 votes. Amma winner wannan Western Region, Nana Akufo-Addo, NPP, ya samu 439,724. Second place, John Dramani Mahama, NDC, 398,549. Muka bar wurin nan, the next official wato result da EC suka declare, Eastern Region. Wasu kuna kallo Eastern Region nan kan screens ku. Da wannan Eastern Region, mu duba kuma closely yanda abin ya play out. Nana Akufo-Addo, NPP, according to wannan certified 2020 presidential election results da EC suka release, we ya win Eastern Region. Nana Akufo-Addo ya win, ya samu 752,061 vote. 752,061 vote. Second place, John Dramani Mahama, NDC, 470,999. Second place, John Dramani Mahama, NDC, 470,999. Other candidates ga abin da suka samu. Ga shi nan kuna gan shi wurin nan. Matan former president JJ Rawlings ta samu 358 vote ta samu daga Eastern Region. Certified presidential election result, Eastern Region. Wannan figures da EC suka release kenan, official. Muka ba wurin nan, next stop inda zai tafi da mu ya kai mu na mun tafi wato Bono East Region. Bono East Region wanda kuke kallo screens, za ku ga wannan Bono East Region. Wannan wurin nan, the winner for Bono East Region, John Dramani Mahama, ya win Bono East Region, ya samu 213,694, 213,694. John Dramani Mahama, NDC, ya win Bono East Region. Muka so runner up ko second place, Nana Akufo-Addo. Nana Akufo-Addo, NPP, ya zo second, ya samu 153,341. Nana Akufo-Addo, NPP, second place, ya samu 153,341. Second place, Bono East Region kenan, shi Nana Akufo-Addo. Shi sa the winner for Bono East Region, John Dramani Mahama. Wannan certified 2020 presidential election result, Bono East Region. Wannan official figures da EC suka saki kenan, Electoral Commission Ghana. Ko abin da ke su kenan, final abin da suka shirya for wannan region kenan. Muka tafi the next one, koko the next stop ya tafi da mu Savannah. Savannah Region, wasu kuna kallon Savannah nan. Mu duba wurin nan kuma da kyau, ku duba figures da kuke kallo yanzu nan shine Savannah nan. Savannah, John Dramani Mahama a home region shi ya win Savannah, NDC. John Dramani Mahama winner a Savannah, ya samu 144,244, 144,244 vote John Dramani Mahama ya samu daga Savannah, according to wannan certified 2020 presidential election final result in da EC, Electoral Commission Ghana, suka sake ke ga wai John Dramani Mahama ya win Savannah. Number two, wanda is the second place, Nana Akufo-Addo, NPP, ya zo second, ya samu 80,605, 80,605. Nana Akufo-Addo, second place, Savannah. Other candidates ga sunan, other candidates sun samu little, little bit. Again, wanda ke 11 spot on the ballot, Nana Konadu Agyeman Rawlings, matan former President Rawlings, ta samu 279 votes. Wannan certified 2020 presidential election result for Savannah region kenan a Ghana. Wannan official certified bi ma'ana abin da Electoral Commission Ghana ta release kenan, wai shi ke annunta for Savannah, shine final na Savannah. Next, wato certified result da aka sake ya tafi da mu Upper East Region. Upper East wanda kuke kallo, za ku gan ga wato Upper East nan kuna kallo. Upper East muka duba wurin nan ya ba mu mu study figures nan kuma mu duba wurin nan. No, muna kallo Upper West, a ba mu Upper East. Upper East muke so, shi yasa muna so mu gan Upper East. Upper East, ina ce Upper East na muke kallo yanzu. Awesome. Wannan Upper East nan, figure da muke kallo yanzu ga John Dramani Mahama winner Upper East Region, ya win Upper East nan, ya samu 335,502, 335,502. John Dramani Mahama ya win Upper East Region daga Ghana. Wannan certified 2020 presidential election results, Upper East Region, John Dramani Mahama NDC ya win, ya samu 335,502. Second place, Nana Akufo-Addo NPP ya samu 170,340. Second place, Nana Akufo-Addo NPP ya samu 170,340. Sauran candidates na sun samu kadan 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 kadan. Daga number 11 spot, Nana Konadu Agyeman Rawlings ta samu 1,017 vote, 1,017 votes ta samu. Wannan certified 2020 presidential election result for Upper East Region as released by Electoral Commission Ghana. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Muka bar nan ganga Upper East, za mu tafi Ashanti Region. Kuna kallo Ashanti Region gabanku. To wannan Ashanti Region stronghold na NPP. Winner daga Ashanti Region, certified 2020 presidential election Ghana. The winner for that region, according to wannan figures in the Electoral Commission suka bayar, wai Nana Akufo-Addo is the winner in Ashanti Region. Ya samu, Nana Akufo-Addo NPP ya samu 1,795,824 votes. Nana Akufo-Addo NPP, 1,795,824 votes. Second place, John Dramani Mahama. John Dramani Mahama NDC, 653,149. 653,149 votes. Second place, John Dramani Mahama, according to wato wannan certified 2020 presidential election the Electoral Commission Ghana suka release. Wai shi ke ga final result for Ashanti Region. Wai shi ke ga abinda suka saki kenan. To ga sauran candidate sun samu kadan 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 kadan. Muka zo kasan ga za mu gan Nana Konadu Agyeman Rawlings ta samu 476 votes daga Ashanti Region. Yasa again, Ashanti Region, Nana Akufo-Addo winner Ashanti Region, 1,795,824. Second place, John Dramani Mahama NDC, 653,149. Wannan for Ashanti Region. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar.
Muka tafi, wato the next stop ya kai mu Western North region, Western North. Muka tafi wurin nan, very interesting, wato close race ne wurin actually, kamar da kuke kallo, wasu kuma kuke sauraron mu on Qibla FM. Western North, wato Nana Akufo-Addo ya zo second. John Dramani Mahama, NDC, winner no, Western North. John Dramani Mahama ya win wannan region, ya samu 196,556 vote. 196,556 vote. John Dramani Mahama, NDC, ya win Western North region. Second place, Nana Akufo-Addo, NPP. Nana Akufo-Addo, NPP, ya samu 175,240. Second place, Nana Akufo-Addo ya samu for NPP ya samu 175,240 vote. John Dramani Mahama, winner for Western North region, according to wannan certified 2020 presidential election result. Shine final figures in da EC, Electoral Commission, suka bari suka sake kenan. Wai shi ke ga final abin da yake sun release for Western Region ke ga. Other candidates sun samu nasu kadan kadan kadan. Matan former President Rawlings, Nana Konadu Agyeman Rawlings, ta samu 117 vote ta samu daga Western North nan. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. To, wannan abin da kuka gani nan shine official results certified da EC ta sake for 2020 presidential election daga Ghana. Yanzu za mu duba wasu comments kaɗan wanda suke sauraron mu, mu duba me suka rubuta for comment. Ya so mu duba mu read kaɗan. Yanzu resultin duka shi kuka gani an sake, sauran regions biyu kawai saura, amma duka an sake duka. In ji EC, wato chairwoman Jean Mensa, ta ce wai in yau ta kira winner in a moment and declare officially the winner for 2020 presidential election Ghana. Ta declare wai sauran two regions nan ta da ta declare without wannan two regions nan. Na wasu suka ce kaman tana move too fast, amma ita kuma ta ce wai kafin su yi wannan sun duba ko wannan regions nan, unguwannan da ya sauran nan, ya yi make wani difference, ya sake the outcome of the election. Inda bai sake, sun move ahead su release abin nan. Abin da ta faɗi kenan. Shi yasa ana kallonta sun release total of 14 regions. Shi muka gwada muku on Qibla FM ne, certified official kenan, certified officially for 2020 presidential election. 14 out of the 16 regions nan an making shi available. Qibla FM mun present muku, kun gan abin da EC ta sake, kuku suka sake. Yanzu biyu kawai ake jira, biyu. A Nuru na Sise 1 ya ce wai Mahama Afa. Muhammad Aliyu Sise ya ce wai Nana Akufo-Addo is back. In ji Alhaji Saidu ya ce wai congratulations, President Akufo-Addo, ya rubuta. Inshallah JM is coming back, in ji Ajiya Sala Traro ta faɗi. Traore ya ce wai tana ya Akufo, wai John Dramani Mahama is coming back, in ji ta wai inshallah. NDC should stop the intimidation of the ECG, in ji Muhammad Awal. Wai NDC su bar fitinan EC nan, suna son su bata tsoro, wani intimidate wasu, back off, in ji shi. Dean Hassan ya ce Nana Afa o. Wani kuma Abdulrazak Olakura Alhassan ya ce wai they want to use media to change the results all that. To duba da kyau, ya duba maganin shi ya so. Ga wani kuma Abdulrazak ya kuma rubuta was super cool, in ji shi. Ga wai we the NDC shall never accept fraud result. The Electoral Commission must declare win for JM according to the genuine result we obtained from the pink sheet, in ji Abdulrahman Mawiya ya rubuta wannan abin. Wai su ya NDC ba su karban wannan result nan, suna da pink sheet da yake ya nuna wani abu daban, ji shi. Ina muku fatan alhairi, in ji Lawal Abdullahi, ka kuma muna maka fatan alhairi. Ibrahim Haman ya ce wai na gaida Kibla FM. To, Kibla FM kuma muna gaida kai. Ga kuma Ahmed Chechi Bara ya ce wai ga wani kafin nan ya kamata in drop kadan. Good. We NDC all the way, insha Allah, in ji wannan da wannan. Ga wani kuma ce EC is playing with the peace of Ghanaians, in ji Prince Jallo, Prince Jallo Baba ya rubuta wannan. Ga wani kuma ce wai this indicates, to wai shi dai bai yadda ba ko su ji Ruhaina Siddiq wai very funny. To wai ta dai wannan result ya bata dariya. We will never accept any fraudulent result, never, in ji Prince Jallo Baba. We ba su accept any fraudulent election. We ba su karba. Wai ba su karba. Muka zo nan ganga kuma wai escape in ji wata wai Alex D Des Dipson ya ce wai it's shi yana so gwada kamar it's taking long. Abin da yake so gwada. Do you know what intimidation is? Tana question the other person da ya ce wai ana so a intimidate NDC, NDC na son su intimidate wato EC. Yana tamu da kin san abin da ake kiran intimidation. Done deal for John Dramani Mahama, in ji Abdul Hakim Saidu. We done deal, in ji shi. All right. Muka zo kasa kenan, wai come down here. Wai good show, in ji Muhammad Awal ya rubuta. Congratulations JDM, in ji Thomas Hammond ya rubuta wannan. And Nana all the way, in ji Baba Amando ya rubuta. John Dramani Mahama, mutane shi ba su accept supporters shi, including couple of them da yake mu read out. We ba su accept wannan abin da EC take releasing na. Wai ba su doka. Mass Larry Mass ya ce wai John Dramani Mahama is the winner. All right. And Bashiru Mustaf Badango or ko Ban Dego wai so Nana win, in ji shi. It's not ba da wannan official pronouncement, at least wanda take da mandate ta yi wannan pronouncement which is the chairwoman, ta ne returning officer, at least by the constitution, ta kamata ta pronounce wannan verdict na ta ce it's over. Until then, it's not over yet. Yanzu, we need peace and love, in ji Ali Moro. Wai yanzu muka zo kasa kuma na ya kamata in sip wani kafi kuma kaɗan. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Tribalism and propaganda, big problem in Ghana, in ji Hiniwa Amadu. Hiniwa Amadu. Maybe second round, in ji Forever na Ara Haruna. Wai maybe an je second round. We don't know. Ya depend abin da za su ta faɗi. In ya depend kan wannan figures, it could be a second round, there could be no second round. Amma you cannot tell wa zai win. Is it John Dramani Mahama ko Nana Akufo-Addo? We don't know. Amma ta sake abin nan, we will know direction da za ta fi. Where is the Greater Accra Region? Wannan da wannan. Oh, I think kamar mun nuna wannan region na. Ko a'a, Ba mu nuna wannan Greater Accra Region nan, ina ce yana shine one of those two places da ta ce sauran kaɗan-kaɗan a tattaban nan. Aka tattaba wurin an shigo, yana ciki. Yana ciki wannan biyun nan, which is very interesting. In the Greater Accra Region na cikin Greater Accra, by all standard regions nan duka shine wanda ke da the most advanced environment koko wato infrastructure da yake za a doka, excuse me, wurin shawon kafi, za a doka a sunan shi a process kuma a submit wannan abin nan, da use electronic ne, etc etc. In ka zo internet yana da sauri daga wato a Greater Accra, ya fi wurare da dama. Wanga baba na duka, me yasa wannan Greater Accra of all places shine da places da yake ba sake ba cikin one of those two final places in nan? I find it very questionable, in ji wani da ya rubuto, amma EC knows what they're doing. Mu duba abin da za su faɗi, muna jira. Allah knows best. Where Allah knows best, in ji Abdullah Saidu. Mr. Fuad, John Mahama is planning to turn Ghana in war. Abin da rubuta kenan. Great job, Kibla FM, you guys. Kelly, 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 thank you, appreciate it. Muka zo kasa kuma, wani kuma ce wai EC is sick in the brain. Trust me, in ji Ghana staff. Wai EC na ba su da lafiya. Which region is, to, okay, mu move now. Wai how can the NDC win majority in parliament yet EC is indicating that Nana Akufo-Addo has won the election? In ji Muntaka Yusuf. NDC should stop the mind games, in ji Ibrahim Anyas. Wai Adams Jamaica ya ce wai Mahama all the way. Wai Mahama all the way. NDC has won. We need peace in Ghana. In ji Salam Abdul. Wai NDC sun ci, wai NPP sun ci, amma ana neman zaman lafiya. Shi ma abin da ya rubuta kenan. Mu zo kasa nan mu read wani. Sum up one of you. To ban gane maganin shi bai duba. Wai the stupidity of the EC of Ghana, in ji Ghana staff ya faɗi wannan magana, ya yi fushi da ta sosai da ga alamar maganar shi nan. Wai Nana is the winner. You people should accept, in ji Abdul Basit Bana, oh, Banana. Abdul Basit Banana. Wai Nana is the winner. You people should accept it. You could accept. In ji Abdul Karim Yakubu Muhammad ya ce wai, what I'm seeing is very dangerous, wallah. Ake rubuta. Wa abin nan da yake gani yadda yake ga abin nan very dangerous. Hamdan Hajj Yusuf Nera, wai good job, bro. Thank you. EC must go back to free SHS in 2021. Congratulations in advance to President Nana Akufo-Addo. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. A haka ya rubuta. Nana Barawo, in ji Homeboy Yaro Gida Mola ya ce wai Nana Barawo. To, wai yana gan shi, wai in ji shi wai shugaban kasa barawo ne. Shi ma abin da ya rubuta kenan. Wai Muhammad Yakubu ya ce, I'm in the Bronx right now. But it looks like in Ghana, politics is never going to get better. But I keep praying for Allah that one day it will. In ji Muhammad Yakubu. I'm not going to worry myself whether they like it or not. Mahama Afa, in ji Mass Larry Mass. Wai shi ba ruwan shi. Candidate shi Mahama, wai ya fa. Ya fa ko dai ya fa. Ya duba da kyau. Amma ina ga wai afa. To, muka ce wai we don't accept. To, ya duba abin da ya rubuta nan.
Ya so mu karanta shi da kyau ko wani wanga cikin shi. Do you wani shi ma yana respond to someone else. Wai wani kuma ce Ghana staff ya ce wai ya yi surprise kamar mutanen kuma shi sun vote for NPP again. Wai ya bashi mamaki. In ji Ruhaina Siddiq ta ce wai we waiting for the last two regions. Wai suna jira wannan sauran two regions na ya zo. In ji Best Man ya ce wai Mr. Ford, Accra region is where Mahama will take and win the election. In ji shi wa ganin shi region na Accra na wurin na Mahama zai doki win region da shi. A gaskiya, by total of registered voters, Accra na da vote ya fi kowane region. To yana ciki inda yake an ce ya saura na tattaba wannan. To sa inda John Dramani Mahama ya yi come out with something big ta wannan wuraren nan, then outcome ya yi change, ya yi surprise mutane. Domin wannan aka ce maka sauran wasu vote da za su fito, su fito irin wannan heavily populated areas nan, then ya kamata mutum a yanzu ga na betinka Nana Akufo-Addo ya yi very paranoid, sannan kuma John Dramani Mahama kuma yana da hopeful kaman wannan gwanna, domin ngwani da yake yana lead already. Shi yasa in an ya samu more vote for him over there, then hey, this thing could ya yi happen kamar it's not over yet. Amma dai koko ba wai ya yi happen ba, it is not over, domin Electoral Commission ba ta ba da wannan final declaration nan ba. Shi yasa we muna duba, muna monitor abin da ke gudana. Congratulations to Mr. President. In ji Mr. President who? You know, yanzu kuma mun ji Muhammad Awal ya rubuta wannan. I mean, some of the results for mun sake, ka sake duba dan waƙa gani kafin mu zo da next update nan, ka re-listen wannan shirin ga on Qibla FM tun farko, ka gan regions nan duka 14 out of 16 duka mun sake. EC, Electoral Commissioner, ita ta ba da wannan duka, kuma mun sake muku ɗaya bayan ɗaya on Qibla FM. Ga wani kuma ce wai if EC discredit Akufo-Addo when God will kill. Ta duba statement shiga bai shiga da kyau ba, sannan kuma maganan nan kuma da yake batun kashe-kashe nan, ban cika so na karanta wani abu batun kashe-kashe ba. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma nambobi mu da ake daukawa ai kira. In mutum kana sauraron mu kuma in ka miss previous update nan, ka yi wato ka yi ƙoƙari ka log on kan website mu www.kiblafm.com. Kan wannan kiblafm.com ka samu shirye-shirye mu kala-kala, iri-iri, ka saurara. Sannan kuma akwai YouTube channel na Qibla FM, ku subscribe wannan wurin nan kuma kun samu a sauran shirye-shirye mu na. In aka ga wani spammy wato comment, a blocking right away, ya so a bari mu samu authentic contribution from listeners. Mu yanzu sauran two regions sai saura two regions, 14 da ta sake duka mun zo muku da shi. Yanzu sauran regions guda biyu kawai ta ce ya saura. Amma ta ce wannan biyu da ya sauran na, inji Jean Mensa, ta ce wai ba necessarily she ta wato ta samu wannan two regions nan ba. In dai wai domin wannan two regions ne wani unguwa ne, wani su areas ne. Amma in wannan nan in ta zo ta yi lissafi da kamar bai change outcome nan, then ta move ahead ta declare result nan. In ta declare, daga baya an kara wannan nan, tun da yake according to ita inda bai change wannan outcome nan. Shi yasa muna monitor abin da ke faruwa daga wato cikin wannan election 2020 ga wuri ya zafi sosai, wuri ya zafi. Kuma NDC za mu samu akwai wani executive member su da zai yi magana da mu shortly, ya ga muna menene suke da shi na fada. Daga NPP kuma za mu ji wani magana on Qibla FM. Mun zo muku da duka very shortly. Website mu again, www.kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Sannan kuma very very shortly mun zo muku da more update. Until then, Peace.